بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، وارحم موتانا، واغفر وارحم موتانا، آمين يا رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi, a taƙaice huɗuba tana da wasu jigo guda huɗu ko guda uku. ‘Yan uwa, da farko kuna dai da masaniyar mas'ala ta sallah da muke a yau. Akwai wasu ta hanyar ruɗu ko da sunan addini sun yaɗa ma duniya da cewa baiwa mustahili ne yau a yi sallah sai dai Laraba. ‘Yan uwa, kan mi dogon magana, lokacin gajere ne. Mutum, ‘yan uwa, addini mutum ya bauta ma Allah kan basira. Duk lokacin da mutum ya bar shari'a, to zai shiga ruɗin da bai matsaya. ‘Yan uwa, kaf ka karanci addini tun farko har yau. Duk malaman addini magabata, abin da ke rubuce cikin kutubu sunna da littattafan da magabata kaf, ba mai saɓanin cewa idan an ce an ga wata, jama'a mustafida mai yawa, a nan ba ma neman adalci. Inda ake ce adali, mutum ɗaya, mutum biyu. Idan ta yan jama'a masu yawa haka sun ga wata, babu yan uwa hatta da maganar falaki. Yan uwa, kahin zamun bature ya san mai ilimin falaki, musulmin farko su suka kai ilimin falaki Indonesia, su kai shi Europe. Kahin wani san me ilimin falaki. Yan uwa, sahabbai su, annabi ya zo ana ilimin falaki, kuma sahabbai sun tabbatar ba shari'a ba ta yarda ba da maganar aiki da falaki. Madogara ga musulmi gani, gani shine madogara. Babu hatta masu ganin ana cikin magabata, shin ba sahabbai ba, bayan ƙarni uku su ma wai suna ga idan aka yi nemi ba ga wata ba, wa ana iya lissafin falaki. Amma gaba da kaf ba malamin addini magabaci ɗaya wanda ya taɓa cewa in jama'a sun ga wata a yi aiki da falaki, a ce ƙarya suke. Babu wani a cikin addini. Duk wanda ga wani ƙarya yake. Kuma ina ce ka tsaye shi gwada maka ɗaya cikin magabata wanda ya ce za a ture ganin jama'a ta ilimin falaki, babu shi. ‘Yan uwa, magana ta biyu, ga shi da yanzu mun zo ƙarshen Ramadan, wani ma bai sallah, yanzu ya komo ya sallah, ya koma ga Allah. ‘Yan uwa, wannan dama ce muka samu, an koma ga Allah, a ci gaba. Ka samu damar koyon ƙiyamul da baka yi. In wa ƙiyamul layl, manzon Allah ba azumi ga yake ba, abin da ya zo kurin azumi jam'in ta a masallaci. Amma ibada ce ta yau da kullun cikin dare, ko da kaɗan, ko da minti 20, 30 ka yi, ka barka da cikin, tun da baka saba, to ka samu dalili. In wanda mu ɗauka wannan sallah mun samu damar ƙiyamul layl, daga wannan lokacin Allah sa mu ci gaba da yi, ka a yanke sai kuma ya baɗi. Wanda Allah sun komo ga Allah, matasa, a yi ƙoƙari a cikin wannan dama a ci gaba da koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. ‘Yan uwa, magana ta biyu ko ta uku, ga shi da ‘yan uwa, yau muna cikin sallah. ‘Yan uwa, idi na musulunci wata dama ce, lokaci na ga musulmi, lokacin yahe ma juna, gama gwiwa, haɗa jiki da ‘yan uwa a yahe ma juna. ‘Yan uwa, kowa sani, ba na gaya muku ba, irin hali da ake ciki a yau na siyasa a Nijar, irin abokin zama da ɗan uwa, ka ji maganganu har ma lokaci da zagi ko da aibantawa ko da muguwar hawata. Wannan ba addini ba ne. ‘Yan uwa, mu tuna, wallahi sau da yawa mukan ce, eh, mun kori Turawa, an kori Turawa. A'a, idan ka kori jan bature, me turanci ai ba jinsi ba ne ba, aiki ne. Wallahi in wa irin abin da suka cusa a cikin zukatan mutane na irin adawa dalilin siyasa, dalilin duniya, wallahi ya saba ma da musulunci. Imam manzala yana cewa awsaq urul iman, abin da ya ƙarfi cikin jigon imani, alwala wal bara. Baka zama musulmin ƙwarai sai ka zamanto kana soyayya don Allah, kana ƙiyayya don Allah. Wallahi idan ka wayi gari kana son wane saboda iya sasa ko iya ra'ayinka ba don addini ba, wallahi kana baya. Idan aka wayi gari za ka ƙi ni ko ka ƙi wancan dalilin wani ra'ayi daban na duniya ko na siyasa, wallahi baka cikin imani. Wani manzala ya wannan magana, ya ce man a'ta lillah wa mana'a lillah wa habba lillah wa afaqata lillah faqad istakmala iman. Manzala ce duk wanda ya ba da, ya so dan Allah, ya ƙiya dan Allah, ya ba da dan Allah, ya hana dan Allah, shine imanin shi cika. Amma sabanin haka nan, wallahi matsala ce ga imanin mutum. Dan mu gyara halin mu.
Kahurci ba jinsi ba ne ba, aiki ne. Kuma Allah ga wannan hali ne na masa imani. Yau ke wajibi ne mu so juna, mu yaye mu juna. Yan wani wannan ban siyasa abu ne mai zuwa, inuwa ta ce mai gushewa. Ya zo an shayi, yan uwa, ku tambayi lattijawa, ku yara. Yan uwa, a nan ƙasar, a nan garin, an yi lokacin da wata siyasa, idan ga ɗan siyasa kaza, bin shi ake ya ɓarawo, ana sanda na kashe shi, gudu yake yi. An waye gari sai yan me a nan an yi komi, amma yau an wayi gari wannan siyasa ta huce, ana shi inuwa guda, har ma ina ka ɗauko magana baya ba a so dai zai ɓaci. Wake wannan komi zai wa yake in mulki ne an yi. Yan uwa, a nan kowa san dai an yi mulki na Kunce. Yan uwa, na san ɗan uwa ɗan nan garin ne. Kunce ya zo hilin jirgi inda yake aiki, aka samu matsala ta kujera ta abin sabka. Wallahi da Kunce mai da ya tsaya gaban shi, wallahi wutsari fara. Wutsari zuwa a gaban mutane don tsoro. Zai ina Kunce ke? Yan wadda haka duniya ta zo kuma zawwa take tana hucewa. Na haka kan mu yarda lamarin duniya, lamarin siyasa ya sa ya ɓata zamantakewanmu, kuma zai matsala game da imaninmu. Wani abu ne zawwa yake huce, yanda aka yi waccan, yan wani ima ba rawar haka. Wala na yi imani da wanda ke kan mulkin da wanda aka sauke, ba mai tsammanin yau za a waye gari akan mulki ko wancan kusa. Allah ne kun ya kawo wani abu, kuma abin kuma mun yi imanin wa Allah yake ga mana a nassin Qur'ani. Mu san shi wani ya cikin jigon imani. Allah yake ta gaya musu manzon Allah: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Allah ne ya ce a gaya mana, Allah shi ke da mulki, ya ba wanda yake so, ya amshe wanda yake so, ya daga wanda, ya kaskantar da wanda yake so. Allah ke zama idan ma iya misali iyawa bana so misali ko baka so, amma ka imani wannan abun haka Allah ya kaddara. He ka huta da ba kanka wahala. Ka yi imani Allah ya kaddara abin wannan kuma abu ne a hannun Allah. Kuma yan uwa, nawa kusan aya ce a gare ku, nawa ɗan kaso ya zo ya yi mulki. In wannan misali Najeriya, Obasanjo, wanda labarin shi, bayan ya mulki aka huda shi ko kaso aka yi shi, ya kaso ya ƙare, ya ka sake koma kan mulki. Dan me? Dan mulki na Allah ne. Ɗan wannan labari na kusa, Senegal, wani ayoyi daga mutane, shugaban ƙasar, ɗan takarar yara ne, ba su da kuɗi, talakawa ne, manoma ne, ga aƙida ta salafiya ta sunna. Wani shugaban ƙasa cikin neman goyon baya da yake yi, an san ƙasar Senegal mutane ne masu ɗariƙa mai girmama mai haɗarin Senegal. Ga ɗariƙa kuma ɓangaren Turawa, sai ya ɗauki wannan kalma yake cewa shi ba zai ba da mulki ba ga masu aƙidar salafiya. Kaga nan Turawa su ba shi goyon baya saboda yana adawa da salafiya, su kuma son salafiya. 'Yan ɗariƙa suna adawa da su. Kaga da mai hanyoyi ne na duk za mulkin kai zo, ya ce bai barin mulkin. Yan wa yau da kowa sani, rana ta yau aka rantsar da wannan wanda yake cewa baya san mulki na Allah ne. Makinan mai da abun na Allah ne. Kenan kai gano wani matsala, abin da Allah yi haka Allah yi, haka rungumi kadara, kuma ka nemi mahuta game da abin da same ka. Shine kuma magana kenan. In wa magana ta gaba ta ƙarshe, cewa ‘yan uwa, ta ruwaya Sayyidina Ali, bayan na ka ayata Alƙur'ani da Allah ke cewa mutane ku yi tsoron Allah, ku tuna akwai rana ta musamman wanda kowa zai koma gaban Allah, zai ba Allah jawabin rayuwa da yi. Kuma ne wannan rayuwa wata Allah ya ce ku yi, mutane ku yi hattara, ku halka, kar ku gafala. Mutane, lokaci ya kusa, amma kuna nan cikin gafala. Yan yau, wallahi mutane da yawa ka lura muna cikin gafala, kamar ma mun zo duniya wannan kadai. Sayyidina Ali cikin wata ruwaya cikin Sahih Bukhari yana cewa irtahalat ad-dunya mudbiratan wartahalat ad-dunya al-akhirah muqbilatan. Wace wa likulli minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wa la takunu min abna'i ad-dunya. Sayyidina Ali ke cewa duniya wa kullun ta ba da baya, tahiya take wa, lahira take fuskanto ka. Yace don haka akwai ɗiyan duniya, akwai lahira. Yace ku zamanto ƴaƴan lahira, kar ku zamanto ƴaƴan duniya. In wake nima in wannan sai ta ga ƴan uwa, kan mu zamanto ƴan duniya. Me ƴan duniya, ƴan uwa? Yau mutane sun gafala kurin, in ka je rayuwar mutane ta tayi kurin a hirar siyasa, hirar Tchiani ya ce, ko wani ce Tchiani, wani ce Bazoum, wani ce Issoufou, ba mu da.
Hira, hira, hira mu yan uwa, ba hana mutum ba ya hira siyasa ta zo zama ta wuce, amma abin ni kan mu mai da rayuwar mu, mu ta da rayuwar mu kullum rayuwa wani ya ce wani ya kaza. Yan uwa, wallahi cewa sunnar Allah cikin bayin shi, duk wanda ya mutu kan wani abu da abin da ke saka ma a ranka, a ranka kullum wani abu shine a ranka, zaka mutu akan shi. Kenan mai hankalin wani hirai kaka je kana mutuwa wajen mutuwa, maimakon kana kalmar la ilaha illallah a samu kana ta cani cani cani, ko kana Bazoum Bazoum Bazoum, wala haka za ka yi idan baka gyara ba. Duk wanda zai rayuwar shi iya rayuwa kan wani kullum kullum kan magana ka cani, kullum magana ka Bazoum, wallahi za ka waye gari sai ka je mutuwa kada kama sunan su. Da haka yan wannan ba ce ba hira ba, amma yan abin ya yi yanzu babu hira lokacin rayuwa ta kurin akan wane wane. Wannan wala matsala ce, wala matsala ce ta imanin mutane. Lokacin mu ya ta gaba ɗaya kurin a hira wasu a gyara. Yan uwa, wallahi idan ka mutu yau, kai kun duniya kun kuɗi kurin, wallahi zaka mutu kana neman kuɗi, kana ta kuɗi kuɗi kuɗi. Yan wallahi kai Imam Gaji ya ban wata kissa, Imam Gaji ya ce wani abin ya wakana a Niyami, likitan Niyami, kuma abin tabbata ya wakana. Wani mai kuɗi ne, wani ya sa kuɗi a rayuwa, iya ga da likita da matar shi a gehe, ko sai ka ce ai noru, ai noru, ai noru, wa mai ai noru, kuɗi na, kuɗi na, a likita ga likita. Da duk mata a gehe ta shamshi kwai kwai dai kwai kwai ta hide mata tana kwai shi ya ai noru. Me yan wa ce ai noru, kuɗi ne yaran shi. Naka yan uwa kenan, wallahi mu gyara rayuwar mu, kan mu tayi da rayuwar mu akan hira, hira banza da bata ba amfanin komi. Kun shine kira na lokacin mu tahiyya ki. Kun wannan yan abin da zai kana muna fata Allah ba mu kyakkyawan huta, amma mu ya riga ya wakana fata za mu yan uwa mutum sa Niger, Niger ta kowa ce, in ta yi daɗi ta ma kowa daɗi, in ba ta kowa ta kowa ba ta mai kyau ba. Da haka babban fatan mu, addu'ar mu, Allah ba mu kyakkyawan huta, Allah ba mu aminci, zaman lafiya ta kowane ɓangare, duk wani sharri Allah kare mana. Dan wannan shine babban addu'a. Kuma yan addu'a ba sai addu'a ba in ta kaman a dashe kana gwada gwada kana addu'a a ina ne, a kai addu'a tsakaninka da Allah. Dai inda muke cikin addu'o'in mu, mu sa al'ummar mu da sauran musulmin duniya, irin yan wayo misali ga Falastinawa nan halin da suke ciki, addu'a ga irin Falastinawa, sauran al'umma ba.